Na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban gwamnatin Jamus ya gabatar da sabon daftarin dabarun tsaron ƙasar karo na farko. Haka kuma za ku ji ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ta ƙara samun wasu shaidu da ke nuna cewa 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda sun kashe mutane da dama a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A Najeriya ko ana ci gaba da samun ƙarin bayani kan haɗarin jirgin ruwan da ya faru a jihar Kwara, inda bayanai ke cewa yayin da sama da mutum 100 suka rasu, an kuma ceto wasu fiye da 100 da rayukansu.
140 da wanda su kwanan su ba karewa. To an kai su wurin ana wani facility, akwai wani gari da ana da ƙaramin asibiti na local government, an kai su can, an ba su first aid.
To har wa yau a Najeriya, ɗalibai sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan sabuwar dokan nan da za ta ba su damar cin bashi domin karatu.
In an duba yanayin tattalin arziki da ake fama da shi a yanzu, mu ɗalibai gaskiya muna fama sosai.
To wannan gaskiya ya yi, saboda in aka duba yanayin da muke ciki, kuɗin mashin kaɗai ma ya isa ya hana yaro ya yi karatu.
To kafin jin rahotannin da shirin yake ɗauke da su, sai Zulaihat Abubakar Kibiya ta karanto mana labaran duniya.
Akalla mutane 75 'yanci rani sun nutse a lokacin da jirgin ruwan da suke ciki ya kife a kudancin ƙasar Girka, yayin da ake aikin neman wasu da dama da suka ɓace. An ceto sama da mutane 100 bayan kifewar jirgin da suke kamun kifi da shi a tsibirin Peloponnese. Wani jirgin sama mai aikin shawagi ya gano wani kwale-kwale ɗauke da wasu fasinjoji.
But the passengers had refused any help.
Wakilin BBC ya ce fasinjojin sun ki amincewa da taimako, dukkansu ba wanda yake sanye da rigar iyo. Mahukunta sun bayyana su a matsayin 'yanci rani daga Libya zuwa ƙasar Italiya. Mambobin Majalisar Tarayyar Turai sun amince da wani daftarin sa kai don tsara ayyukan fasahar kwaikwayon ɗabi'ar ɗan Adam, wato AI. An bijiro da sabon tsarin ne da nufin takaita cutarwa daga fasahar ta AI a yayin da suke ƙara haɓaka a ɓangarorin AI za ta haifar a rayuwar bil'adama. Gwamman kamfanoni daga Saudiyya suna tayin sayan tan miliyan 2 na iskar carbon a wani gwanjon da aka yi a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Buƙatar iskar carbon na ƙara ƙaruwa a cikin gaggawa biyo bayan yadda kamfanoni ke neman cimma burinsu na su daina fitar da gurɓatacciyar iska. Waɗanda suka shirya gwanjon sun samu goyon baya daga wata gidauniyar samar da kuɗaɗe daga Saudiyya. Ƙasar Kenya na fitar da ƙasa da kashi 1 na gurɓatacciyar iskar ta wato carbon a duniya. To kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ƙaruwar mutanen da aka tilastawa rabuwa da mahallansu a bana. Sama da fararen hula miliyan 108 suka rasa mahallansu a ƙarshen watan Disamban bara. Yaƙin Ukraine shine rikici ɗaya tilo da ya haifar da kwararar 'yan cirani da dama, yayin da rikicin Sudan yake kan gaba a halin yanzu.
Some of the world's least resourced countries are actually hosting the large majority.
Wakiliyar BBC ta ce wasu daga cikin ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a yanzu su ne suke ɗaukar nauyin mafiya yawan 'yan gudun hijirar duniya. Akwai buƙatar haɗin kai don ƙarin ɗaukar nauyi tare da waɗannan ƙasashe. Shugaban hukumar Filippo Grandi ya buƙaci haɗin kai domin magance matsalar da take haifar da gudun wato hijira. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai ziyarci ƙasar China a ƙarshen mako. Ziyarar ta ɗauki hankali kuma ita ce ta farko da jami'in Amurka zai kai China tun bayan zaman shugaba Biden shugaban ƙasa.
Kakakin gwamnatin ƙasar ya bayyana cewa mahukunta na fatan ɓangarorin biyu za su magance rashin fahimtar da ke tsakaninsu. To ƙarshen labarin kenan.
To a gaishe da Zulaihat Abubakar Kibiya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya gabatar da sabon daftarin dabarun tsaron ƙasar na farko. Da yake magana a Berlin kusa da wasu manyan jami'an gwamnatinsa, Mr. Scholz ya ce al'amuran tsaron Jamus sun sauya sosai. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Scholz ya bayyana cewa al'amuran da suka shafi harkokin tsaron ƙasar Jamus sun sauya matuƙa tun bayan fara yaƙin Rasha a Ukraine da kuma hare-hare a kan bututun makamashin gas na Nord Stream. Ya yi nuni da cewa tun bayan da gwamnatinsa ta amince da bullo da sabbin tsare-tsare ne ginshiƙan harkokin tsaron nahiyar Turai suka yi gagarumar sauyawa. Ya kuma sake yin nuni da mamayar Rasha a Ukraine da yaƙin da ke ci gaba da faruwa da kuma lalata muhimman abubuwa irin su bututun makamashin gas na Nord Stream a matsayin abubuwan da suka ƙara wa ƙasar sabon ƙaimi na ci gaba da wannan shiri.
In den Verhandlungen zur Gründung der Koalition hatten wir miteinander vereinbart, eine solche
Ya ce a lokacin da muka tattauna wannan gamayya, mun amince da yin aiki akan tsare-tsaren harkokin tsaron ƙasa. Wannan tun ma kafin sauye-sauyen da suka faru na tarihi a baya, kafin Rasha ta kai hari akan Ukraine, kafin mummunan yaƙi na takalar faɗa da zalunci da aka kai a Ukraine, da kuma kafin tarwatsa bututun makamashin gas na Nord Stream. Ina ƙara jaddada duka waɗannan abubuwa da suka faru ne don nuna yadda al'amuran harkokin tsaro suka sauya a cikin shekara guda da rabi.
Knapp anderthalb Jahren verändert hat.
Mr. Scholz ya kuma yi nuni da cewa a yayin da kasidun manufofin gwamnati na baya suka mayar da hankali akan harkokin tsaro, sabbin tsare-tsaren za su fi mayar da hankali ne sosai wajen harkokin manufofin ƙasashen waje. Ministar harkokin ƙasashen wajen Jamus, Annalena Baerbock, ta ce dole harkokin tsaron ƙasa su wuce batun tsare-tsaren soji da na diflomasiyya.
Sicherheit im 21. Jahrhundert bedeutet in der Apotheke verlässlich lebensnotwendige.
Ta ce harkokin tsaro a ƙarni na 21 na nufin a iya samun muhimman magunguna a kantunan sayar da magungunan. Harkokin tsaro na nufin cewa China ba za ta iya yi maka leƙen asiri ba a lokacin da kake tattaunawa da abokanka, ko kuma wata na'urar ƙasar Rasha ta riƙa juya ka tamkar raƙumi da akala ta hanyar shafukan sada zumunta. Amma harkokin tsaro ya kuma fara ne da yin wanka da ruwa mai tsafta ga kowa da safiya da kuma ruwan ɗumi. Kana da tabbacin cewa ana yawan sa ido akan ingancinsu.
Dass die Qualität immer wieder überprüft wird.
Yaƙin da ya bankaɗo gazawa da dama a ɓangaren harkokin ayyukan rundunar sojin ƙasar Jamus da irin dogaro kacokan ɗin da ƙasar ta yi akan makamashin ƙasar Rasha da kuma ayar tambaya kan yadda za a kare muhimman abubuwa kamar su bututun makamashin gas ɗin. Masu suka sun ce Jamus ta yi kwance da sirdi matuƙa a yayin da sabuwar barazana ta duniya ke kunno kai kamar su China da Rasha da ke tabbatar da ganin cewa suna ƙara samun ƙarfin gwiwa.
To a gaishe da Bilkisu Babangida da wannan rahoto nata. Yanzu kuma za mu je Congo, inda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ta ƙara samun wasu shaidun da ke nuna cewa 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda sun kashe mutane da dama a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, waɗanda daga bisani aka binne su. Ga rahoton Imam Sale.
Sanarwar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Human Rights Watch ta fitar ta ce mayaƙan sun kashe fararen hular da suka kama tare da yin garkuwa da su a garin Kishishe tsakanin watan Nuwamban bara zuwa Afrilun wannan shekarar. Ƙasar Rwanda dai ta musanta goyon bayan 'yan tawayen na M23 tare da wanke kanta da soso da sabulu daga zargin kisan kiyashin da suke aikatawa. Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta nemi agajin Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka domin tono gawarwakin waɗanda aka kashe tare da binne su. Kana a gudanar da cikakken bincike a kan yadda aka halaka sun da kuma mayar da gawarwakinsu ga iyalansu. Kana a ɗauki matakin hukunta waɗanda suka kashe sun. Ita dai ƙungiyar M23 ta ƙunshi galibi tsaffin sojojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ne da suka arce, kana suka ɗauki makamai a shekarar 2009. Suna masu zargin gwamnati da nuna wariya ga 'yan ƙabilar Tutsi marasa rinjaye wanda galibi daga nan suka fito. Kana suka riƙa take yarjejeniyar zaman lafiyar da aka yi ta cimmawa. A farkon shekarar da ta gabata ne suka sake dawa da ƙarfinsu bayan jingine makamansu a wata yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasashen duniya suka tare suka tabbatar. Jim kaɗan bayan hakan kuma sun ƙwace yankuna a lardin North Kivu, abin da ya tilasta wa dubban ɗaruruwan fararen hula tserewa daga gidajensu.
A halin yanzu tuni sun janye daga wasu yankuna a wani ɓangare na shirin tsagaita buɗe wuta a yankin. To sai dai ƙungiyar ta ce ba za ta kwance ɗamarar ta ɗungurungun ba, har sai idan gwamnati ta amince a yi tattaunawar zaman lafiya ta kai tsaye.
To a gaida Imam Sale, yanzu kuma sai Najeriya. A ƙaramar hukumar Patigi ta jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya kuwa, rundunar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar da mutuwar mutum 103 a hatsarin jirgin ruwan da ya faru a yankin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Ajayi Okasanmi ya ba da wannan alƙaluma a cikin sanarwar da ya fitar. Sai dai kuma ƙaramar hukumar Patigin ta ce a ƙididdigarta mutane 106 ne suka mutu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bayanan da na samu daga ƙaramar hukumar Patigi ta jihar Kwaran su nuna cewa jirgin ruwan ya yi haɗari ne ɗauke da mutane fiye da 270. Yanda Babarani shine mataimakin daraktan sashen mulki na ƙaramar hukumar, kuma ya shaida mani ko mutum nawa aka tabbatar sun mutu kawo yanzu.
Wanda suke cikin jirgin nan sun fi 270. Rasuwa yanzu da an samu 106. Akwai mata, akwai yaran kaman shekara 5 da haka ne.
Ya kuma tabbatar mana cewa akwai mutanen da aka ceto da ransu kuma ana ba su kulawa kamar yadda ya kamata.
140 da wanda su kwana su ba karewa. To an kai su wurin ana wani facility, akwai wani gari da ana da ƙaramin asibiti na local government, an kai su can an ba su first aid.
Kawo yanzu dai babu cikakken bayani akan abin da ya kawo hadarin, amma karamar hukumar Patigin ta musanta raɗe-raɗin cewa jirgin ruwan da ya hadarin ya tsufa.
Jirgin na sabon jirgi ne, amma da ya fara journey ya yi crashing, ba wani itace a ruwa, kuma gashi da akan tafiya ya yi dividing.
Tuni dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya fitar da saƙon ta'aziyya ga jama'ar jihar Kwaran da ma ƙasar baki ɗaya, yana mai alhinin abin da ya faru. Ana dai alakanta mafi yawan hadarin jirgin ruwan da ke faruwa a Najeriya da rashin ingancin jiragen da ɗaukar mutane da kaya da suka fi ƙarfin jiragen da kuma rashin ingancin yanayi. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To sai mu ce Allah ya ji kan waɗanda aka rasa. Yanzu a Najeriya ƙarfe 3:12, haka yake kuma a Nijar. Rabi'at Kabirin ce ke gabatar maku da shirin daga sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji yadda Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta ƙaddamar da bincike kan wasu jami'an 'yan sanda da ake zargi da harbe wasu masu tsaron filaye. Yanzu kuma za mu je Sudan, inda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu matuƙa da irin rahotannin da ake samu na tashin hankali a yankin Darfur na ƙasar Sudan. Mai magana da yawun shi ne ya ce dai ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke faɗa da junan da su dakatar da yaƙin tare da samar hanyoyin zaman lafiyan da za su ɗore a tsakaninsu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya ce shugabansa Mr. Antonio Guterres ya damu matuƙa game da ƙaruwar rincaɓewar faɗan mai nasaba da kabilanci har ma da rahotannin cin zarafi ta hanyar lalata. A yayin da mutane kusan miliyan 9 ne yanzu haka ke buƙatar kariya da agajin jin kai na gaggawa a yankin Darfur, ya kuma ƙara jaddada buƙatar da ke da akwai na kawo ƙarshen kwasar ganima tare da faɗaɗa hanyoyin kai kayan agaji ga waɗanda ke tsananin buƙata. A baya dai shugaban ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Sudan, Volker Perthes, ya bayyana cewa waɗannan hare-hare sun nuna alamun cewa ƙungiyar Larabawa masu gwagwarmaya da makamai da kuma mayaƙan rundunar RSF ne ke aikatawa. A wata sanarwa ya kuma ce waɗannan rahotanni abin damuwa ne matuƙa, kana muddin aka tantance su za su iya kaiwa ga aikata babban laifi akan bil'adama. A halin da ake ciki, ƙasar Saudi Arabia ta sanar da cewa za ta jagoranci taron da za a yi kan ɗaukar matakai a kan yaƙin da ke faruwa a Sudan a mako mai zuwa. Ƙasashen Saudi Arabia da Amurka sun yi takan jiki kan ƙarfi wajen ganin sun yi shiga tsakani a yaƙin da aka shafe makonni 8 ana gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da na rundunar RSF.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto nata. Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta ƙaddamar da bincike kan al'amuran da suka shafi zargin wasu jami'an 'yan sanda da harbe wasu masu tsaron filaye da aka fi sani da Landguard su biyar a unguwar Bationo da ke yankin Greater Accra. Hakan ya biyo bayan kiran da ɗan majalisar dokoki mai wakiltar gundumar da abin da ya faru, a inda ya buƙaci a kafa wani kwamiti mai zaman kansa don gudanar da cikakken bincike kan yadda lamarin ya faru. Ga wakilinmu Fahad Adam da ƙarin bayani.
Tun dai a ƙarshen makon da ya gabata ne wasu jami'an 'yan sanda na unguwar Bortianor da ke birnin Accra suka ce sun harbe wasu mutane biyar masu gadin filaye da aka fi sani da land guards. Rundunar 'yan sanda ta ce hakan ya faru ne bayan wasu gungun 'yan sanda sun kai sumame wata maɓoyar wasu da ake zargin masu aikata laifi ne, wayanda da ganin 'yan sandan suka buɗe musu wuta ba tare da wata wata ba kuwa su ma 'yan sandan suka mayar da martani, inda suka harbe mutane da biyar daga cikinsu wanda suka mutu daga baya bayan an kai su asibiti. Kuma suka ce sun ƙwace bindigogi uku da albarusai da wuƙaƙe. Rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewar ta kai samame ne bayan samun ƙorafe-ƙorafe akan wasu masu gadin filaye da aka fi sani da landguard, wanda suka daɗe suna addabar mazauna unguwar ta Bortianor da kuma kewaye. Sai dai an yanka ta tashi ne bayan ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Ngleshie Amanfro, Mr. Sylvester Tetteh, ya shawo kan majalisar dokokin ƙasar ta Ghana da gaddamar cewa wayanda 'yan sandan suka kashe wasu matasa ne da sarakunan unguwar suka sa su dinga karɓar kuɗin ƙasa daga masu haƙo yashi suna sayar da shi. Duk da yake masana harkokin tsaro na yaba aikin rundunar 'yan sandan ta Ghana, sai dai a baya-bayan nan ana yawan sukar jami'an tsaron, musamman 'yan sandan, kan zargin amfani da ƙarfin da ya wuce kima, yayin da wasu al'ummar ƙasar ta Ghana ma suke korafin yadda 'yan sandan ke cin zarafi, wani lokacin har ta kai da kashe-kashe da ya saba wa shari'a, inda a baya-bayan nan ma gungun wasu matasa a yankin Bono ta Gabas sun farwa wata caji ofis bayan mutuwar wani matashi a caji ofis ɗin, wanda 'yan sandan suka ce ya mutu ne lokacin ɗauki ba daɗi da ya yi da 'yan sandan lokacin afkuwar wani fashi da makami. Masana dai na ɗora laifin rashin ingancin aikin 'yan sanda yanzu akan ɗaukar mutanen da ba su cancanta a ɗauke su aikin ba. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Mutuwar Ni John Fru Ndi, kakakin jam'iyyar SDF, ta janyo alhinin gaske a fagen siyasar ƙasar Kamaru. Duk da cewa ya tabbata a matsayin shi na mai hamayya da gwamnatin Paul Biya, amma kuma manyan ƙusoshin jam'iyyar sun shaida irin ƙoƙari da dattakon da ya nuna wurin gina mulkin dimokuraɗiyya a Kamaru. Akan haka ne Muhammad Babalala ya zanta da Alhaji Lurwanu Sharubutu, wani gogaggen ɗan siyasa a birnin Duwala, kuma mai goyon bayan gwamnatin shugaban ƙasa Paul Biya, inda ya fara da bayyana wasu kalamai game da Fru Ndi a matsayin shi na ɗan siyasa.
To, abin da zan iya faɗa dai shi ne, shi wannan ɗan taliki da ake kira Fru Ndi, sai mu jinjina mishi saboda gwarzo ne. Shi ne ya fara tsayuwa a Bamenda ya ce shi zai kawo canji a ƙasa. Ya yi ta bugawa da mutane da gwamnati da wa da wa duka har zuwa ya kai mu yanzu. To, abin da zan iya gaya maka cewa to shi babban ɗan siyasa ne.
Eh to, yanzu haka sunan Ni John Fru Ndi ya shiga tarihi, kaman wasu irin muhimman abubuwa ne za ka iya lissafawa da za a tuna da shi?
Eh, za a yi tunawa da shi kamar da na gaya maka cewa shi dama gwarzo ne, kuma abin da ya so mai da zuciya ɗaya yake yi, ba da zuciya biyu ba. Ka san kana yaƙi koman ƙarfinka, in dai mutane da suke ƙarƙashinka suna da munafunci, wannan su haɗu su yi kaza, wannan su haɗu su yi kaza, wannan kaga a kan shi suka je suka bubbuɗe fati da yawa a kan shi Fru Ndi don wai su karya shi. To yau kuma gashi Allah ya ɗauke shi ya bar musu wajen, yanzu su suka san ya za su yi.
A lokacin da ya ɗauki ragamar jam'iyyar SDF, ya bullo da wato wani takin da yake cewa "Power to the people, Paul Biya must go." Muna iya cewa a yau wannan taken nashi za ta iya ci gaba da aiki, ganin cewa nan gaba za sake naɗa sabon kakakin jam'iyyar.
Wannan takin kam ya riga ya wuce tun yana haka. Ka san da ɗaga hannu yake a sama, power, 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 yanzu a ƙasa yake saka power, power, power. To ka gani ba zai taɓa yi kaman da farko ba.
Saboda haka, me kuma za ka faɗa dangane da kafuwar jam'iyyar SDF a Kamaru da ƙarfinta, duk da cewa ba jam'iyya ce da take da magoya ba?